Tattima karkarewa. Wannan karkarewa in an gama aikin hajji kaka saura da babu bankwana. To da yake dawafi ba sabon abu ba ne, yanda muka yi na umra, yanda muka yi na hajji, haka yake. Kaga babu buƙatar sai mun koma mun sake yin dawafin yadda muke yi ɗin. Amma idan muka ce yadda muka yi na umra haka za a yi, ai inda an fahimci wannan ɗin shi kenan. Haka ne? Sai dai kawai mu faɗi hukuncin ɗawafin bankwana. Umra mutum ya je ya yi ko aikin hajji ya yi, to ana son ya je ya yi bankwana da ɗakin Allah. Kuma wannan ga malamai da yawa, jumhur sun ce wajibi ne. Saboda haka wanda duk bai dawafin bankwana ba ga fahimtar waɗannan malamai sai ya yanka akuya, matuƙar ba larura ce da shi ba, kamar rashin lafiya, kamar mace mai haila. Amma ga Malikiya dawafin bankwana suna ce, shi ya sa ma suka ce, shi ya sa ma mace in tana haila aka ce ta tafi abinta, babu komai a kanta. A yaushe ne ɗawafin bankwana yake farawa? Ɗawafin bankwana yana farawa ne daga lokacin da ka kammala ayyukan hajji ko umra kakkaf daga farko har ƙarshe. La'alla jirgi na jiranka, la'alla motar da ake shiga a je Jidda tana jiranka, sai ka tafi Ka'aba, ka yi niyya a zuciyarka cewa dawafin bankwana za ka yi. Fara daga Hajar Aswad yadda muka yi ɗin nan, a kewaya sau bakwai, a gama a yi sallah a maƙama Ibrahim in an samu dama, in ko ba samu dama a maƙama Ibrahim ba, a yi sallah ɗaya raka'a biyun nan a ko'ina a Ka'aba. Idan aka gama a sha ruwan Zamzam, shi kenan ba sa'ayi, babu sa'ayi, ɗawafin kawai za a yi. Daga nan ba a so kuma ka shagalta da wani aiki, kamar yadda 'yan uwa wasu suke yi, a yi ɗawafin bankwana mutum ya koma kasuwa ya dinga saye-saye. Malamai sun ce wanda duk ya yi ɗawafin bankwana, to idan ya shagaltu da saya ko sayarwa, ɗawafinsa ya ɓaci, sai ya sake wani. Sai dai sayan abin da ya zama wajibi, kamar abinci, kamar magani, wannan ba komai. To idan ka yi ɗawafin bankwana ka zo ka zauna, motar ku bata tashi da wuri ba, kamar an yi 12 aka ce kai tafiyan nan ba za ta yi ba sai gobe da safe, to ba komai, ɗawafin bankwananka yana nan, za ka sayi abinci ka ci, za ka sayi magani in ka buƙata, ba sai ka sake yin ɗawafin bankwana ba. Ina fata an gane. To idan mutum ya yi ɗawafin bankwana bayan ya kammala Bar Makka da tafiyar da ta kai ƙasar, ka bar garin Makka da tafiyar da ta kai ƙasaru, to dawafin bankwana lokacinsa ya ƙare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la yanfiranna ahadun hatta yakuna akhiru ahlihi bil baiti. La yanfiranna ahadun hatta yakuna akhiru ahlihi bil baiti. Idan an gama aikin hajji, kar kowa ya gudu. Eh, maza maza a guji jama'a, kowa na son gida ya yi kira. A kar kowa ya gudu. La yanfiranna, aka kira abin gudu saboda yadda gida yake da shauƙi. Kaga mutum garinsu in ya za ka sauke shi a airport ko a Kano ne ko a ina, idan aka zo mota ma ba ta iya zuwa inda garinsu yake. Wani kayan ma alhamdulillah sai a jaki za a ɗauka a kai garinsu. Ɗakin da yake kwana bukka ce, amma saboda haninul waƙa giji lahira, sai ka ga a guje yake so. In an bata masa lokaci ba a kawo shi wannan cikin bukkar ba, sai ya yi zaki. Ko yana maka gashi ga ɗakin Allah, ga ɗakin da yake, ga AC, ga abinci, ga komai, amma in aka yi jinkiri ba a kawo shi wannan wurin da zai kwana ba, sai ya ta zaki. Jama'a, kun gane da abin nake? Saboda me? Saboda haninul waƙa giji lafiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, la yanfiranna ahadun, da ƙarfi ya faɗi magana, kar kowa ya gudu, hatta yakuna akhiru ahdihi bil bait, har sai ya zama ƙarshen al'amarinsa gaba ɗaya daga Ka'aba ne, ba ƙarshen al'amarinsa daga kantin ciniki ba, ba ƙarshen al'amarinsa daga zuwa yawo ziyara wani anguwa ko wani gari ba, bilbaiti, daga ɗakin Allah sai zuwa ka shiga mota ko jirgi kamar gari. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To wannan shine dan Abbas radiyallahu anhu ya ce, amara nasa, bal umira nasu an yakuna akhiru ahadihim bil baiti. An umarci mutane ya zamanto ƙarshen al'amarinsu daga ɗakin Allah. Illa annahu khuffifa 'anil mar'ati al-haid, sai dai an sauƙaƙa wa mace mai haila. An sauƙaƙa wa mace mai haila. Ina ga idan aka yi dawafin bankwana sai kamo hanya kuma. To idan na bar Makka zan iya sayan wani abu ko akan hanya ko a Jidda? Eh, Makkan kawai ake so ka bari, barin ka ya zama daga ɗakin Allah. Amma in ka riga ka bar Makka, akan hanya za ka iya sayan abin da kake buƙatar saya. Jama'a, mun gane? To ina ga mun gama abin da Allah ya nufe mu da yi akan batun aikin hajji, sai fatan Allah ya karɓa. Allah ya sa a mizanin lada. Wanda ba su je ba, Allah ya kai su. Wanda suka je, Allah ya mai da su, kuma Allah ya karɓi aiki. Na'am.
Kamar yadda malam ya bayani cewa Ya shagaltu da sayan wani abu, ɗawafinsa ya ɓaci, to ladan ne ya ɓaci gaba ɗaya ko kuma a'a ba zai na amma ladan wancan ɗawafin da yana nan ba zai ƙirgu ne a matsayin ɗawafin
Sakewa zai yi, sakewa wani zai yi. A ni da abin da na gani a rubuce ɗawafin sa batsala ɗawafu.
Na?
Abin da na gani a rubuce kenan ɗawafin ya ɓaci sai ya sake.
Na'am.
Haka aka faɗa. Abu in ya ɓaci a musulunci, me hukuncin abin da ya ɓaci? Ba wannan ɗawafin kawai ba, duk abin da ya ɓaci. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce ya ga wasu in za su suka yi ɗawafin bankwana, in za su bar Ka'aba suna kallon ta sai su riƙa tafiya ta babbaya, wai ba sa so su daina kallon Ka'aba. Ya ce wannan jahilci ne. Saboda haka in an ga irin sai a faɗa musu ba a yi. Allah taimake mu. Ta babun jihadi, babbar magana. Aljihadu, jihadi da Hausa ma haka ake faɗa. Ma'anan jihadi a lugha shine ma'khudhu min al-jahd bi fatahi al-jim ja, ay at-ta'ab wal mashaqqa, wahala da gajiya ko gajiya da wahala. Wasu qitalu muslim kafiran ghayra dhi ahad, yaƙar da musulmi zai yi wa wanda ba musulmi ba, za mu ga irin yaƙi. Ghairi dhi ahad, wanda ba musulmi ba ko ba kafirin amana ba. In ji kafirin amana ana tsare masa duk haƙoƙinsa. A yaƙe su saboda me? Li'ila'i kalimatillah, don ɗaga kalmar Allah. Akwai shehin malami mu'asir Dr. Wahbatu Zuhaili, yana da littafai da yawa. Ya ce aljihadu bazlul wus'i wa taqa fi qital al-kuffari wa mudafa'atihim fi an-nafsi wal mali wal lisan. Ba da iya ƙoƙari na ƙarshe don yaƙar kafirai da tunkuɗe su daga kan barna. Ta yaya za a yi yaƙi? Bin nafsi, ka ba da ranka. Inna Allah shara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Za mu karanta insha Allah. Ka ba da rai, wan nafs, rai, wal mal, a fidda kuɗi, wal lisan, harshe yayi aiki. Ana yaƙi da jiki, ana yaƙi da dukiya, ana yaƙi da harshe. Jama'a mun gane wannan karatu? Wal jihadu faridatun yahmiluhu ba'd an-nas 'an ba'd. Jihadi farilla ne wacce wani ke ɗauke wani, fardu kifaya ke. Idan an samu masu na dukiya ne, na harshe ne, kamar yadda muka karanta, wasu sun tsaya suna yi, suna yin sa yadda aka ce a yi, to ya faɗi a kan saura. Wa habbu ilaina Allah yuqatala al-aduwwu. Abin da ya fi soyuwa gare mu, nahnu ma'asharul Malikiyya, kar a yaƙi abokin gaba hatta yud'au ila dinillah, sai an kira su zuwa addinin Allah.
Illa an yu'ajilu, sai dai in sun gaggauto da cutarwa zuwa ga musulmai. Fa imma an yuslimu aw yu'addu al-jizya. Idan haka ya faru, ko dai su miƙa wuya ko kuma su ba da jizya. Jizya kuwa mun karanta ta a can baya da muka gama babin zakka, sai da muka yi jizya. Hukunce-hukuncenta mun yi a cikin wannan littafi na Al-Muwatta. Wa illa, idan ba su miƙa wuya ba, ba su ba da jizya ba, ƙutilu, a yaƙe su. Wa inna ma tuqbalu minhum al-jizyatu, ana karɓar jizyansu ne idan kanu haythu tanaluhum ahkamuna, idan suna zaune a inda hukuncin musulunci ya kai ga wurin. Wa amma in bu'udu minna fala tuqbalu minhum al-jizyatu. Idan sun yi nesa da mu, ba za mu karɓi jizyarsu ba. Saboda ne? Saboda jizya ana karɓa ne don a kare su da mutuncinsu da dukiyoyinsu. In suna nesa ba za a iya yin irin wannan ba. Illa an yartahilu ila biladina, sai dai idan sun taso sun dawo garinmu. Muwa na hannu muslimu. Wa illa qutilu, in ba haka ba fa yaƙe su. Wal firaru min al aduwi min al kaba'ir, gudu daga fagen yaƙi yana cikin zunubai da ba abin da ke gafarta su sai tuba. Kaba'irul ithmi. A ina? Idan kanu mithlai adadin muslimina fa aqal. In dai kafirai sun riba musulmi biyu ne kawai ko ƙasa da haka, to idan musulmai suka gudu, to su tabbatar da cewa sun fada cikin fushin Allah. Ƙarar aya. Saboda haka idan kafirai biyu ne, musulmi ɗaya, in ya gudu ya saba wa Allah. In kafirai 10 ne, musulmi biyar, in ya gudu ya saba wa Allah. Haka lissafin zai tafi ko zuwa nawa. Amma idan suka wuce ninkin musulmi biyu, in ka gudu baka yi laifi ba. Ina fata an gane. Amma gudu irin na dabarar yaƙi, ja da baya ga rago, ba tsoro ba ne, shirin yaƙi irin wannan ba komai. Ko kuma ka ruga ka haɗu da 'yan uwa don ku ƙara dubu, ku ƙara ƙarfi, to ba baya cikin tsoro. Allah sa mun gane. Mata ya ta'ayyana jihadi? Yaushe jihadi yake zama dole? Na baku a kwana ku a littafin. Yaushe jihadi yake zama dole? Ya ta'ayyana jihadu li thalathati asbabi. Akwai inda jihadi yake zama dole da sanadi guda uku. Su ne: amrul amir, ko ka ce amir, ko ka ce imam, ko ka ce khalifa, da sauran duk sunan da ake baiwa jagora. Idan ya yi umarni, to dole ne kawai a tafi. Ya ayyana wani, wa man ayyanahu al-amiru wajaba alaihi al-khuruj. Wanda duk Ko ka ce imam, ko ka ce khalifa, ko ka ce amir, wanda duk ya ce wane a shirya a tafi yaƙi, to ba uzuri. A ya ce jama'a zuwa je ku wa'azi, wa'azi ba ko allura babu a wuri. Ɗaya. Na biyu, an yafja al'adu ba'd biladil muslimina fa yata'ayyanu daf'uhu. Idan kafirai suka kutso garin musulmai za su mamaye su, to nan ma take kawai a fito yaƙi. Nan kan hadda mata aka ce, mai taɓarya, mai muciya, mai bulugari, duk a fito. Na biyu kenan, istinqadhu asarar muslimina min aidil kuffar, kubuto kamammu musulmai da kafirai suka kama. An ce sun kama mutanen ku kaza, suna can suna gana musu azaba ko suna kaza da su. To Allah bai ce ku zauna ku yi ta kallo ba, ku je ku kwato su. Waɗannan wurare guda uku jihadi ya wajaba a nan. To idan shugaba ya ce a je jihadi, ce wane, to yana da dama ya ce ni gaskiya wancan karon ma ni na je, ko kuwa ko ya je wancan karon dole ya koma. To ko ya je wancan karon dole ya koma. Fara'idul jihad, farillan jihadi. Farillan jihadi guda shida ne. Anniyatu, innamal a'malu binniyat. Kowane aiki na lada baya karbuwa sai da niyya. Ka duba yadda aka ce niyya wajiba ce a sallah, niyya wajiba ce a azumi da hajji da zakka da komai, to haka jihadi, saboda shi ma ibada ne kamar waɗancan, duk da cewa baya cikin rukunan musulunci a gun ahlus sunna, yana cin gashin kansa. Mun gane? Na biyu daga cikin sharuɗa farfarlan jihadi, ta'atul amir, biyayya ma shugaba. Za a je jihadi da wane da wane da wane, a fito ƙarfe kaza, dole a fito. Na uku, tarkul ghulul. In an je jihadin, in aka yi nasara, dama nasarori ne duk abin da ya samu musulmi a jihadi, in dai ya cika waɗannan sharuɗa, to nasara ce a gare shi. Ko dai ya yi sa'a a kashe shi ya shiga aljanna, shahada, ko kuma ya yi nasara ya kashe abokin gaba ya samu ganima. To in an samu ganima, to banda ɗaukar ko kwabo a ciki, sai an dawo gaban shugaba, kwamandan yaƙi. Allah ya faɗi yadda za a raba ganima. Shi yasa muka taɓa faɗa wace saboda muhimmancin zakka da muhimmancin gado da muhimmancin ganima, Allah ne ya raba da kansa. In an je yaƙi an yi nasara, kafirai an ci su da yaƙi, an kama dukiyoyinsu, Wataƙila har da bayi. To wannan shi ne ake cewa ganima. To ɗaukar wani abu daga cikin dukiyar ganima kafin a raba shi ne al-ghulul. Shi ne mai al-ghulul. Wa ma kana linabiyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai kamata ga wani annabi yayi gululu. Dukiyar ganima ba ga da Allah ya ce a raba, to in an face annabi dama ba zai yi ba. Dan mu ake wanda yayi gululu zai zo da abin da yayi gululu ranar tashin alkiyama. Hadisai masu ƙarfi sun yi bayani kuma za mu gani insha Allah ta'ala. Saboda haka barin yin gululu farilla ne. Alwafa'u bil aman, cika alkawari. Idan kun yi alkawari da kafirai ga abin da za su bayar ko sun miƙa wuya, banda warware alkawari. Musulunci ba bai ce wai sai in kai alkawari da musulmi nan ne ake neman a cika. Ko da Fir'auna kaga kenan da yana duniya, da za ka yi alkawari da shi, alkawarin da bai saba wa Allah ba, dole ka cika. Saboda haka dole ne a cika alkawari. As-sabatu inda sahab na gaba shine tabbata lokacin gwagwarmaya, lokacin da ake bugi in buga, to ana so a tabbata banda juya baya, wanda duk wa man yuwallihim yawma idhin duburahu har zuwa ƙarshe faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Saboda haka ba a juya baya, in aka juya baya an koma da fushin Allah. Farilla ta gaba, tajannubul fasad, nisantar fasadi. Kar mutum ya je an ɗauke a cikin sojojin yaƙi, an tafi jihadi, ya yi fasadi. Fasadi yana nan nau'i daban-daban. Ya sace kayan kafiran, ba a riga an ci su da yaƙi an samu ganima ba, ko abin da aka samu ya sace, ko kuma ya yi wa matan kafirai fyaɗe. Duk fasadi ne wannan. Yanzu ba kwa ji a yaƙoƙin da ake a duniya nan ana cewa sojoji suna cin zarafi. Kwanan nan ma na ji an faɗa ko suna cin zarafin mata. Wai banda wannan sai ka kasa samu, sai Allah ba zai baka nasara ba. Inda dai abin da ya kai ka daban, abin da kake yi daban, sai a rasa nasara. Saboda haka sai soja ya tsarkake zuciyarsa. Jama'a mun gane? Ayoyi ko daga cikin ayoyin da suka yi maganan jihadi, akwai ayar cikin Suratul Tauba. Inna Allah ashtara, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya sayi kawunan mu'minai da dukiyoyinsu. Ya saya. Allah ya saya. Idan aka yi ciniki tsakanin Allah da bawansa, ana so ka miƙa wa Allah abin da ya saya, ko ba gaba? Shi kuma Allah ya miƙa maka mai sakamakon abin da ka miƙa. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. To ya saya yanzu, bari mu jira Ina kuɗin da Allah zai bayar? Kuɗin biya. Yanzu ya sayi rai, ya sayi dukiya. Ina abun biya? Bi anna lahumul jannata. Bi anna lahumul jannata. Shine kuɗin biya. Kai, wannan ciniki yayi riba. To a ina ne za a yi hakan? Yuqatiluna fi sabilillahi. A lokacin da suke yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna. Su yaƙa a yaƙe su, su kashe a kashe su. Yaqtuluna, su kashe, yuqtaluna, a kashe su. Wannan ya fito fili a yaƙin Badar da yaƙin Uhud. A yaƙin Badar sun kashe, a yaƙin Uhud an kashe su. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa'adan alaihi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alƙawarin, kai, salon magana sai Ubangiji mahaliccin kowa da kowa. Wa'adan alaihi haqqan, alƙawari ne akan Allah da ya ɗauka wa kansa na tabbas. Fi taurati wal injil, haka yake a Taura, haka yake a Injila, wal Qur'an, haka yake a Qur'ani. To idan Allah ya ce ya ɗau alƙawari, wa'adan alaihi haqqan fi tawrati wal injil wal Qur'an, Allah ya ɗau alƙawari, wa man awfa bi ahdihi min Allah, ba wanda ya fi Allah cika alƙawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, ba wanda ya fi Allah cika alƙawari. Saboda haka zai cika, tunda zai cika, zai ba ku aljanna. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. To ku yi albishir makawunan ku da wannan ciniki da kuka yi da Allah mai riba. Zalika huwa al-fawz al-azim. Wannan irin ciniki, ka ba da kanka, ka ba da dukiya, a baka aljanna. Huwa al-fawz al-azim, shine rabo mai girman gaske. Mun gane? Bari mu karasa, saura kaɗan. Al-jihadu yakunu bit-ta'lim wat-ta'allum. Wat-ta'lim wat-ta'allum. Wanne jihadi ne yanzu wanda Allah ya ba mu dama cikin sauƙi? At-ta'lim wat-ta'allum. Saboda haka jihadi ne. Koyarwa da koya jihadi. Koyarwa da koya jihadi ne. Allah ji kan Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Idan an kai musu rigima, ce ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, ku shiga makaranta. Bitta'lim wa ta'allumi ahkamil Islam, karanta da karantar da hukunce-hukuncen musulunci, wa nashriha bainan nas, da yaɗa wannan ilimi na addini da hukunce-hukuncensa tsakanin mutane, jihadi. Wa bazlil mali, da miƙa dukiya. Ina fata an gane, miƙa dukiya. Yanzu ba kowa zai iya zuwa jihadin ba ko da ya ɗauro, amma da yawa za su iya taimakawa. Yanzu wanda jihadi muke buƙata, wannan da muka faɗa, a karantar da mutane. Za mu ga yadda wasu suke munana fahimtar jihadi.
Wai a ɗauki makamai ne a farwa mutane, shi ne jihadi. Ma'aikatan hukuma a kai musu farmaki, a kai musu hari, wai shi ne jihadi. Mutum nawa ka karantar, ka nuna musu addinin rukunan musulunci, ka nuna musu ibada, rukunan imani? Mutum nawa kake yi wa wa'azi, wani ko alwala bai iya ba? Ga su nan an faɗa mana labarin irin waɗanda suka tuba, ana faɗa mana jiya. Wani komai bai sani, amma an ce shi ne amir, wai a can amir shi zai ce a yi yaƙi, a je a ɗauko motar can, wai motar soja ya ɗauko ta wasu, ya ce a je a farma gari kaza, a je a ƙone gari kaza. Bai san komai ba, addini bai san komai ba. Saboda haka abin da musulunci yake buƙata shine a karantar da mutane su san musulunci. In mutum ya san musulunci, ya san yadda zai zauna da musulmi dan uwansa musulmi, ya san yadda zai zauna da wanda ba musulmi ba dan uwansa na zamantakewa, maƙwabtaka a gida, maƙwabtaka a kasuwa, maƙwabtaka a gona, maƙwabtaka a ofis, zaman tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, ko an yi agreement kamar yadda aka yi zaman agreement na Najeriya cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, a zauna lafiya, kowa ba za a kore shi ba. Ko ba haka aka ce ba a Najeriya? Wai in kai wata nawa ne ma ko shekara nawa a gari? 2 ko? In kai shekara 2 za ka shiga zaɓe, kai takarar shugaban ƙasa da sunan wannan garin da ka shekara 2. An ce a rubuce yake haka a Nigerian Constitution, 99 Nigerian Constitution. An yi yarjejeniya, gashi nan a rubuce. Saboda haka mu zauna da junanmu lafiya. Sai dai an ce muna haka mu muka fi aiki da abin, sai kowa mun karɓe shi ba ruwan ba matsala. An ce a can haka wai ba sa karɓar mu da kyau, wai ba sa karɓar mu da kyau. To Najeriyan ina tsarin mulkin guda ɗaya ne. To kaga in dai ba wasu 'ya'yan mowa ba ne, wasu 'ya'yan bora ba, ya kamata duk abin da ake yi wa mutanen can haka a nan na alfarma, to a yi wa mutanen nan haka a can na alfarma. Ko ba shi ne ma'anar ƙasa ɗaya, constitution ɗaya ba? Zauna lafiya. Sai ka ga musulmi in ya kyautata aiki, ya bi musulunci, wallahi aikinsa ne zai ja hankalin wanda ba musulmi ba ya musulunta. Ba yaƙi da zagi ba. Ka yi ɗabi'a mai kyau. Karka yanzu ana an ce banda sata, banda fasadi. Ɗabi'ar ka ta nuna maka kai musulmin Allah ne, ba za ka cuci musulmi ba, ba za ka cuci wanda ba musulmi ba.
Mu'amalar ma ta zama jihadi.
Mu'amalar ta nan, mu'amala ta yi jihadi, wanda ba musulmi ba ya shigo musulunci saboda kyan halinka. Amma kash, a ce musulmi ya munana hali saboda shi ma ake zagin musulunci. Wani ya ɗauko a shari'a ya ɗora wa musulunci. Laifin ba na musuluncin ba ne, wannan mutumin banzan da kai mu'amala da shi, laifin nasa ne. Musulunci mai kyau ne, la darara wala dirar. Abinda musulunci ya ce ba cuta ba cuta. Kowaye, dabba, tsuntsu, mu a musulunci ba a yarda mu cuce shi ba. Saboda haka Jihadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Wa alsinatikum. Jahidul mushrikina bi amwalikum. Ku yaƙi mushrikai da dukiyoyinku. Ka ji a nan wani tsabar robarsa ce ma za ta sa wani ya ƙi shiga musulunci. Wani ya ce, kash, ina ma da a ce yadda Allah ya yi wa musulmi dukiya, da suna amfani da ita wurin jawo waɗanda ba musulmi ba su shiga musulunci. Kai, da Najeriya kusan duk an zama musulmi. Akwai wanda tsabar son kuɗi kamar kuɗin zai bauta. In ka tashi ka nuna masa kyan hali da amana da tausayi, ba duka ba zagi, zai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa anfusikum wa alsinatikum, da kawunanku da harsunanku. Ka yi jihadi da harshe. To in an ce a yi jihadi da harshe, wani ya je yin karatu ya zo ya kunshe ya ajiye a ɗaki. Sai ba zai faɗa kowa ba, kowa ma shiga wuta. In ba sa'a aka yi ba shi ne na farko. Ah, to an ce wanda ya faɗa ba Allah ne masa. Don Allah jama'a, kowa ya sani ya faɗa. In ba mu faɗa ba mun yi laifi. To ai jihadi da harshe shine wa'azi ko? To shine Allah ya ba mu iko yanzu. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Malam Ali Bara, kana da ikon kama ka karya da hannu? Sai mai sarauta ya ce, sai mai sarauta. Ya ‘yan kwamiti su ma ba sa iya wasu Alhaji sai Alhaji ya buya. Sai wa'azi ko? To, faman lam yastati fa bi lisanihi. To yanzu Malam Ali Bara, za ka iya jihadi da harshe? Yana kai. Sauran yan uwa za mu iya yi? To mu yi. Allah ya ba mu dama wannan ko bai ba mu ba. Saboda zalika adhaful, Allah bai ba mu ba, Allah bai sanya mu daga cikin masu raunin imani. Don Allah ya ba mu dama za mu iya faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka ashe jihadi yana nan, shi ake yi yanzu. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wani ya zo ya ce zai kafa jihadi. A dama ba ka yi ne. Mu dama can muna yi, gashi nan. Allah taimake mu. To ku yi haƙuri na tsawaita yau, saboda na ƙarshe insha Allah muka zo sai mu kama littafin kai tsaye. Allah taimake mu. Assalamu alaikum.